Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan zazzafar tasha mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar wanda muke sako muku ƙayatattun karatun littattafan Hausa domin faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro.
Abokin Hira,
A yau muna tafe da wannan littafi ne, wato littafin 'Yar Barikici ko 'Yar Gala na marubuciya Nabilan Silab Anti S&S. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, liking da latsa alamar ƙararrawar sanarwa da kuma ajiye rubutaccen saƙo wato comment. Kuma masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne yayin da bayan Humaira ta gama karanta saƙon Jennifer a wayar gurgun mijin nata, tana tsaye ta shiga tunani, mijin nata wato ango gurgu ya fito daga ban ɗaki, har ma ta sha mamakin sa. Bayan ta yi wulli da wayan nan tana ta kallon sa, ya nufi gurin wayar ya ɗauko wayar. Mamakin ta kuma na yanda ya baya cangala kafa babu sandar da yake riƙewa. Dama kenan mijinta plan ya haɗa, ba gurgu ba ne. Ta ne shiga mamaki, wanda shi da kansa da ya gane hakan ya taɓa ta ta da hayyacinta kafin nan ya jiyo mata tambaya na cewa ta ji mamaki ne. Ta gyaɗa kai ya dariya bayan ya taku biyar, kana ya juyo ya tsaya idonsa a kanta yana faɗin, abubuwa biyu da na ɓoye miki na kuma toshe hanyoyin da zaki san su shine lalura da na ɗora kaina na gurguntaka da har kike wa kanki kallon ke matar gurgu ce. To masu sauraro, a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Alhaji Adam angon Humaira wato gurgu a da, a yanzu da yake ba gurgu ya ci gaba da mata bayan da cewa, to ni ba gurgu bane, saboda in samu mai sona tsakani da Allah ne haka, domin wanda ya maganar haɗa mu aminin mahaifina ne. Ni na ce ya ce da magabatanki ne gurgu ne, kuma ya aikata abin da na sa shi, ya ce musu a hatsarin mota na samu gurguntaka, ba da shi aka haife ni ba. To kawanki babban malamin ai ya san Alhaji na, sun yi abokantaka kafin baban na Alhaji ya rasu, shi yasa bai mamakin jin na zama gurgu ba, dan ba gani na yake ba. Sannan ko da aka saka ranar auren na ce a ce musu na yi tafiya, sai gab da auren zan dawo. Wannan waliyi na shi yake sanar da komai, don haka sai na wakilta wanda shi amini a gun babana kuma aboki a gurin baba malam wan babanki a gun ɗaurin auren, shi ya komai, sai kuɗi da nake tura. Na yi hakan ne kuma saboda na samu damar ɓoye kaina, kuma alhamdulillah na gama gano ki, ba don kuɗi na kika aminta ba. Don haka na ga ya kamata na fito fili na sanar miki abin da nake ɓoyewa, tunda kin ganni a halin kamayya irin ta guragun, ban ga kin nuna komai a fuska da jikinki ba. Haka kuma sai abu na biyu da baki sani ba, ita ce sana'ata sai da hodar iblis wanda take kawo min kuɗi a ɓoye nake yin ta saboda hatsarinta, ba kowa ya san da hakan ba. Ke ma ina so ya zama sirri tsakaninmu, don a zahiri mutane suna ganin business ɗina na sai da motoci da shi kaɗai nake ci. A'a, ko yan uwana ba su san komai akan sana'ar ba, kuma abokina da muke yi tare shi ma bai yarda na an san yana yi ba. Alhaji Samir shine wanda ya tsaya tsayin daka akan aurenki da aka ɗaura min har aka kawo ki gidan nan, don haka zaki san shi nan gaba tunda kin san tarayyar mu. Da sauri Humaira ta dakatar da shi tana faɗin, dakata, wannan bai dame ni ba, kamar abin da na gani yanzu ya dame ni, ya tsaya min, nake son sanin wace ce Jennifer a tare da kai. Murmushi ya tare da ɗaga kafaɗa yana faɗin, wai yayi kyau tunda wannan sana'ar ta bata dame ki ba, kuma yanda na tsara plan duk kin nuna ba su gaban ki, sai son sanin wace ce Jennifer. To yanzu kuwa zaki sani. Wato Humaira, na san kin san cewar kowane mutum akwai ƙaddararsa a rayuwa. To haka ni ta ƙaddara shine neman mata da nake ganin ina da kuɗi masu yawa a hannuna, amma kuma har iyayenmu suka rasu ba su san ina neman mata ba. Kullum burina shine na daina, amma koyaushe sheɗan na min kiɗan taushi a kunne yana ƙara kwaɗaita min son mata, shi yasa ma kika ga na daɗe ban yi aure ba da kuma rashin mafaɗi. Amma sai Allah ya sa na rage daga baya, ya zamo da mace ɗaya kawai nake tarawa, wato Jennifer, wacce ta kasance ba musulma ba, amma tana son ta musulunta don ta aure ta. Jennifer yar Enugu ce, saboda ni take zaune a garin nan, kuma so take na aure ta. Ni kuma ba zan iya wannan katobar ba, saboda ko na ce zan aure ta na tabbata dangi ba mai hana ni, har kawo yan uwan mahaifina, saboda ni ke musu komai, ina musu taimakon da ba za su iya dakatar da ni a duk abin da na ɗauko ba in ba shawara ba dai. Ni kuma tsoro na da guduna shine kada na aure ta wata ran in mun samu saɓani ta gudu garinsu da yarana in mun tara zuri'a. Kuma ta kai ta ka Jennifer ba ta tarayya da kowa sai ni, komai da take da buƙata ni ke mata, cinta, shanta da suturarta da kuma maganinta in ba ta da lafiya. Har fayil na buɗe mata a private hospital. Dama karatu ne ya kawo ta Kano, ta gama digirinta. Kawunta da take gurinsa ya daɗe da rasuwa, saboda ni take koma da muka haɗu, saboda tun a farkon gamuwarmu na fara kashe mata kuɗi, na ci gaba da biya mata har hayar da suke yi. Amma kuma Ta ce mai ita marainiya ce, ko a can kuɗin ma iyayenta sun rasu, a gun yaranta take. Wato Humaira, tun ranar da na yi tozali da ke a hoto da aka kawo hotonki, na aminta na samu mata aure. Na ji zan iya daina kusantar kowace mace in har na ga zuwanki gidan nan a matsayin mata aure ya tabbata. Kuma idan na ga na miki kin min ta kowace siga, to alhamdulillah na ji gamsuwar hakan, domin yanzu babu son kowace mace da kwaɗayi in ba naki ba. Don haka ina so ki kawar da maganar wata Jennifer a ranki. Da tsawa na ce, ba zan kawar ba har sai kun rabu da ita kwata-kwata. Ka san yadda za ka yi ta koma garin su, domin na ga sako a wayarka ta turo tana gaya maka ba ta da kuɗi, kai kuma ba ka san ɗaga wayarta, tana ikirarin ma za ta zo har cikin gidanka tunda ka ce ka yi amarya. Sannan ta furta ciwon tun zub da cikinka da ta yi za ta da lafiya. Kaga kenan in har ba nesa da juna kuka ba, to tabbas wata ran za ku ƙara yin cikin da zai zo duniya. Ni ko wallahi tallahi in har baka rabu da ita ba, zan bar ka bari na har abada. Murmushi ya kana ya ce, haba Gimbiya, ko me kika ce ai ta zauna. Ki bani kwana 2 jel, na miki alƙawarin zan lallaba ta ta koma can garin su. In ya so sai in yi blocking ɗinta a waya, shikenan hakan yayi. Cikin hada fuska da shan kunu Humaira ta ce, eh yayi, amma kuma ba wannan ba ma. Ka yi min alƙawarin ko ba ita ba ka daina kusantar kowace mace. Janyo hannunta yayi zaunar akan gadon, domin tsaye ta miƙe dama yanda yake tsayen shi yasa ya kamo ta suka zauna akan gadon yana faɗin, ai wallahi tunda har na ga kin iya ɗaukar nauyina, kin kuma iya ɗaukar jurai yadda zan zo miki ko sau nawa ne ba kya ƙosa ko damuwa, to na yi miki wannan alƙawarin. Tunda kuma ana so na yanzu na ga ana kishi na, insha Allah wallahi ne miki rantsuwa na bar kowace mace da sunan kwanciyar zina. Ki taya da addu'a matata, kin ji? Ta daga kai kawai bata dai saki ranta ba, amma ganin yana ta rarrashin ta yasa ta ja ajiyar zuciya ta ce, a lokacin da aka ce zan auri gurgu na ji fargaba da shiga damuwa, ba wai don za su yi min auren da ban san mijin ba ne, a'a, tunani na wani irin gurgu ne, ya halinsa yake, sannan ina ganin na wuce ajinsa tunda yana miskini. Na so na bijire musu dan akwai wanda zuciyata ke so, kuma na danna zuciyata dan a farko ina budurwa ma auren dole suka yi min da tsoho, duk dan a bakanta min saboda ba sa ƙaunata, don kuma sun ga babu idon mahaifana. To sai na dage da addu'ar Allah ya sa hakan ya zame min alkhairi. Na ji daɗin ganin ka a lokacin kana cikin fulani na nuna min gurguntaka. Jin daɗi na shine kulawarka a kaina da kuma nuna so da kake yi ga ƙannenka ma suna so na. Sannan na ji daɗin tarayya da kai. A farko na yi niyyar ba zan daɗe da kai ba, zan koma masoyina mai aure da shi saboda na saba mu'amala da shi. Sai kuma abin ya canza akala saboda na ji kayan min daidai kuma zuciyata ta kwanta da kai, har na zo na fidda wanda na shigo gidan da soyayyarsa a raina ya zama ko tuno shi bana so na yi. Na daina muradinsa a yanzu, ƙoƙari na kawai in ga na saka son ka a raina, amma sai kawai yau abin zai jagule min na kama ka da wannan laifin. Kai raina ya min ciwo fa. Humaira ta dafa goshinta. Ya bata haƙuri yana mata alƙawura masu yawa in har ta haƙura ta saki jiki da shi. Roƙonsa dai ta yafe masa kuma ta saka ido a kansa, ya yarda. In har kuma bai rabu da Jennifer ba, to ya yarda ko ma me ta masa, ta zartar da hukunci a kansa, ya yarda. Ta gyaɗa kanta tana faɗin, ita ma sana'ar safarar koken ba sana'a mai kyau ba ce. Dan Allah kai ƙoƙarin daina saboda kana cikin siraɗi ne. An saka doka cewar wanda ke yin wannan sana'a in har bai daina ba, to ƙarshen sa gidan kaso, zaman dindindin, zaman dindindin in ya shiga hannu. Kaga kuwa zan so maka dainawar nan. Ya gyaɗa kai yana murmusa yana faɗin, na san da wannan, a kwanan nan ma aka saka wannan dokar a Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda kuma suka ce in har ma mutum ya tsira suka yi masa da sauƙi, to yanke kafar mutum za su. Shi yasa nake so na ja baya da wannan sana'ar kafin rana ta kubce min in shiga hannunsu in zo in zama gurgun gaske. Ta yi murmushi tana faɗin, Allah ma ya tsare, Allah na son mai tuba a gare shi, amma fa tuba na har abada. Ya gyaɗa kai yana faɗin, kar ki ji komai, komai mai wucewa ne. Ya miƙe ya nufa ma'ajiyar kayansa yana ƙoƙarin ɗauko kayan da zai saka saboda za su fita shan askirim ne shi da ƙannensa da ita. A satin Humaira biya wannan tamfatsetsen gida na mijinta da take alfahari da shigowar ta Alhaji Adam, don hankalinta yanzu fa a kwance yake, sannan tana zaman ƙalau da ƙannensa da shi kansa da yake lelanta. Baya son ya ga ta yi shiru yanzu ya hau tambayar ta ko meye, sai ya ga murmushinta yake jin daɗi. Har lokacin ƙannensa ke musu girki, ita tana yi musu breakfast, Jana kuma ta yi na rana, Sumi kuma ta yi na dare, ko kuma da daren a fice gun shan ice cream ko a je shopping a yi nishaɗi a dawo. Wannan abu na faranta wa Humaira rai don gani take ta zama babban kai saboda rayuwar na mata daɗi, don tana son mijinta yanzu sosai, a saboda Anwar ma da ya takura mata da waya da turo text na yana son ta sama musu wuri ya je su haɗu, ba shiri ta canza layi saboda kada wata mijinta ya fuskanta rai ya ɓaci. Gashi ita ta kafa masa dokar hana kula mata kuma ya fara hannuwa, tana bibiyar sama akan Jennifer har sun rabu. Dan kamar yanda ya ce mata zai tura ta garin su, hakan ya mata, ya cika account ɗinta da kuɗi ya ce ta je garin su zai zo wata su yi aure. Hakan ya mata daɗi, shi yasa da rawar jiki ta tafi garin nasu. Shi kuma ya blocking ɗinta tare da ajiye ta a gefe. A cikin ran nasa ma ya koma ta lamarin matarsa Humaira yar daru, don haka ya sa mata. Sai da ta yi Wata da aure kana ta je gidansu, wanda a lokacin ana ta shirin shiga azumin watan Ramadan. A tare da mijinta ta je, ana ta haba-haba da ita tamkar dama haka suke mata a daɗin. Suna ta ina ka saka ina ka sauke da ita. A cikin gidan a sashin Inna Saudi matar kawu Malam suka sauka, sai ya kasance wai sauran matan da ba sa ƙaunarta suna ta zuwa gunta suna gaisawa. Ta sha mamaki, wato saboda tana auren mai kuɗi shi yasa za a da ƙaunata, lalle kuɗi su ne komai. Ta kawo musu kayan abinci ne buhu-buhu na kowane sashen mijin nata ya sayo kawunan nata, har da atamfofi na matan gida da yara. Su kuma kawunan nata suna nuna mata ƙauna a yau har da faɗin ba kwana za ta yi ba dama. Murmushi takan yi ta ji wani ba wai tamkar fa yar cikin su suka ɗauke ta a yau. Shi ko mijin nata da suke ta mamakin ganin sa ba gurgun ba, sai suke zaton ko aikin kafar aka yi masa ya da daidai tun da uwar kuɗin sa. Alƙawari ya musu ma na kujerar Maka za su je haji a tare da shi su huɗun, ya biya musu har Humaira da shi su shida. A cikin gida mata ana ta murna da guda ana rawa, wai Humaira ta yi auren sa'a, ta yi musu goshi, mazajen su za su je haji ta dalilin ta. Sai ga ya Badamasi dan kawo Bala da ya fi kowa tsanar ta yau har da fara mata magana da cewar ta taya su godiya ga mijin nata. Da za ta tafi kuwa da kuɗi ta bi kowa, har shi ya Badamasin ta bashi 10,000, matan kuma biyar biyar suna ta mata godiya da fatan alkhairi. Haka da ta koma gida kawunan na nata har da yi mata waya suna cewa ta ƙara musu godiya gurin alhajin da abin ya bata mamaki matuƙa. Da yake ta ce musu za ta sa a gyara sashin da ta bari, za ta saka haya a ciki. Shi yasa bini bini ya Badamasi sai ya mata waya akan za a sai kaza da kaza wajen gyaran. Haka ta tura masa da uban kuɗi ma kuwa don ya tsaya tsayin daka a gyaran. Ya ku tsaya aka yi gyaran sashin nata, don kuwa murna har baka saboda yawan kuɗin za su kai zai samu na cuwa-cuwa ma. Tun daga wannan aure da Humaira ta sai ta tashi daga yar tasha yar bariki ta dawo yar so yar mutunci a wajen su. Da sallar azumi kuwa, ƙaramar sallah, sai ga yaran gidan sun zo mata yawon sallah. A cikin 'yan matan ma da suka taso su huɗu har da kwana a gidan suna mata aiki. A lokacin su Jana da Sumi sun je Katsina gun dangin mamansu ziyarar sallah. Shi yasa 'yan gidan nasu suka ji daɗin zaman kwana biyun da suka yi mata, gashi suna cin cima mai kyau. Da za su tafi kuma ta cika su da kuɗi, sannan suka tafi da dokin zuwa gida don su je su ba da labarin irin kyan gidan Humaira da daɗin da take ci. To an sharari kwanaki da satuttuka lokacin tafiya aikin hajji yayi, kafin babbar sallah suka samu tafiya su shida. Sumi da Jana ne a gidan har suka je Maka suka yi aikin hajji suka dawo sallah da kwana 10. Cike da tsaraba kawunanta suka dawo saboda mijin nata ya ba su kuɗi sosai. Wannan abu da ya musu na alkhairi kuwa shi ya janyo soyayyar Humaira a cikin zuciyarsu. Da suka dawo ƙasar Najeriya suna yawan kiranta a waya su ji lafiyarta. Wai ai sun ga marainiya ce ita, gata amana a gunsu, dole su kula da ita. Ku ji bashegun kaya, sun ji kuɗi dai sun manta baya da suke mata cin kashi. Ita Humaira tsarabar ta ƙannan miji ne kawai ta yi wa Sumi da Jana. Sai 'yan matan gidansu sun ji daɗi kuwa don dogayen riguna ne da fashion na material, riga da wando kamar Pakistan ta kawo musu. Yayansu kuma turaruka ya kawo musu da su bagaruwa da Zamzam ya kawo ya ta rabo da darduma ta sallah. To bayan dawowarsu da wata guda Humaira ta fara laulayi, ta yi ta rashin lafiya, sai da ya kai ta asibiti kana aka gano ashe ciki ne da ita. Murna sosai ta yi har da yi wa likitan kyautar shadda gezina da agogo mai tsadar gaske. Likita ya ta godiya. Humaira tana ta laulayi ciki na wahalarta. Humaira tana ta laulayi ciki na wahalarta. Inna Saude ta zo duba ta, ta ce mata, anya ko ba mayar ki gaban mu zami ba don ki samu kula? Humaira ta tuno zaman gida sai ta ce mata, a'a ina ba zai bari ba, dan ya ce ma a Dubai waje zan haihu, cikin na isa zuwa awo zai mai da ni can saboda iyalansa na tare da shi. Inna ta ce to ashi kenan, a can ma kin ga akwai kula fiye da nan, kin ga amfanin mai rufin asiri Humaira kenan. Komai naka cikin gata, Ubangiji Allah ya sauke ki lafiya. Humaira ta ce amin. Da Inna Saude ta tashi tafiya ta cika ta da alkhairi dan matar na mugun son ta, ta daɗe da fuskanta bare ta nuna mata tun a gida, shi yasa ba za ta manta alkhairi ba, take saka mata da kaira. A lokacin da cikin Humaira ya shiga wata 7 ya ce ya fara mata shirye-shiryen tafiya Dubai, har in ta je sai ta haihu za ta dawo. Dama matar yayan nashi na can tana ta damunsa yaushe Humairan za ta taho. Ta damu da yawa, tana ta ɗokin zuwan Humairan, murnar ta za ta ga 'yar uwarta daga Najeriya. Dama kuma tunda ta ga hoton Humairan ta ji ta yi mata, sukan kuma yi waya akai-akai. To an gama shirya komai, bisa ta fito, an saka ranar tafiya, ana saura kwana 2 su tafi da ita da shi, wanda in ya kai ta zai juyo ya dawo sai ta haihu ya koma ya taho da ita kafin suna. Kwatsam wani babban al'amari ya sami mijin nata wanda ya dugun zama mata lissafi, ta gigita ta tashi ta tayar da hankalinta, kai ba ma ita kaɗai ba har da ahalinsa. Dan wai kama shi jami'an tsaro suka yi da hodar Iblis, shi da yaransa sun bar wani kamfani da suka kai musu samples, don haka yanzu hakan suna hannu. Ana gaya Humaira ta waya ta faɗa a gun sumammiya.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan zazzafan littafi mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku, wato littafin 'Yar Bariki ko 'Yar Gala, a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini da kuma kawo muku ƙayatattun karatu don faɗakarwa da nishaɗantarwa, wato tashar Ku dai kada ku manta, mana masu ƙara muku tuni da ku danna subscribe, liking da kuma ajiye comment, wato rubutaccen saƙo.
Abokin Hira.
Sai kun ji mu. Mun